Masu zanga-zanga a Sudan a yau sun hana wani yunkuri da sojoji suka yi na tarwatsa wani zaman dirshan da suke a wajen hedikwatar sojojin a birnin Khartoum ta hanyar riƙe hannuwansu. Ƙungiyar ta yi watsi da majalisar sojoji da a yanzu haka ke shugabancin Sudan ɗin, tana mai cewa dole ne a maye gurbinta da majalisar farar hula da kuma majalisar ministoci. Ga rahoton Sani Ma'azu Kacako.
Babban sauyi ya samu a Sudan, to amma ga waɗanda suka yi kasadar hamɓarar da wani mulkin kama karya bai wadatar ba, sannan sun yi amanna har yanzu suna da dama ta ƙara neman ƙari. Wasu sojoji sun goyi bayan masu zanga-zangar yayin da suka yi zaman dirshan a wajen hedikwatar soji suna kururuwan neman sauyi. Sun yi kururuwar soji ɗaya mutane ɗaya juyin juya hali. To amma bayan shekara 30 kan mulki, manyan hafsoshin soji sun yi asara mai yawa. Har yanzu kuma akwai shakku wannan ba gwamnati ce da take da niyyar bayar da kai bori ya hau ba.
Muna fatan kowa ya amince akan kafa wata gwamnatin farar hula da za ta share hanya ta kuma shirya yanayin sasantawar zamantakewa da siyasa wadda kuma za ta iya cimma zaman lahiya.
Tun farko a yau 'yan adawa sun kira wani taron manema labarai inda suka jaddada bukatunsu.
Akwai buƙata guda, ita ce ta kafa wata majalisar farar hula mai 'yanci tare da wakilcin soji domin kare juyin juya halin da kuma tabbatar da cimma bukatun. Bukatar mu ta biyu ita ce ta kafa wata gwamnatin farar hula wadda ta haɗa rukunan jama'a, kuma aikin da za a amince mata ya kasance da cikakken ikon zartarwa.
'Yan adawar suna ganawa tare da majalisar soji ta riƙon ƙwarya kuma an samu sassauci da yawa.
Mun bayyana naɗin Abubakar Mustapha a matsayin wani sabon shugaban hukumar leƙen asiri.
To amma duk da kamun tsaffin kusoshin gwamnati da aka yi da kuma alkawarin cewar 'yan adawar za su iya naɗa sabon firaminista, har yanzu akwai ɗari-ɗari a kan titi. A wannan yanayi ana ɗaukar lokaci a samar da yarda, amma cikin sauƙi a rasa ta. Karya alkawarin ƙin tarwatsa masu zanga-zanga zai sake dagula wannan matsalar siyasa da ke ƙaruwa cikin sauri. Batun shine a ina aka tsaya tsakanin inda masu zanga-zangar suka gamsu da cewar za a cimma bukatunsu da kuma inda shugabannin soja suka ce ba za su iya yin ƙari ba.
To a Najeriya kuwa shekaru 5 kenan tun lokacin da mayaƙan Boko Haram suka sace 'yan mata 'yan makaranta su 300 daga garin Chibok. Har yanzu akwai 'yan mata 100 da ba gani ba. Yayin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ke cewa ba zai kasa a gwiwa ba har sai an gano sauran 'yan matan. Mutane da dama na cike da fushin cewa har yanzu wasu 'yan matan na hannun mayaƙan. Ga rahoton da Alhaji Dioro Kulbali haɗa mana.
Shekaru 5 bayan sace 'yan matan Chibok, har yanzu ba a san makomar 112 daga cikinsu ba. Garkuwa da su dai na ci gaba da tunatar da irin abubuwan da rikicin Boko Haram ya haddasa a Najeriya. Sai dai har yanzu wasu jama'a da ƙungiyoyi na ci gaba da fafutukar ganin an sako su. Masu fafutukar sun taru a Legas da Abuja domin tunawa da ranar da aka sace 'yan matan.
Ina fatan za su dawo, amma ina addu'a Allah ya sa gwamnatocin ƙasashen ƙetare su taimaka wa gwamnatin Najeriya domin dawo da su.
Shugaba Muhammadu Buhari dai ya ce ya ƙudiri aniyar ceto ragowar 'yan matan.
Abin kunya ne ga ƙasarmu a cewar 'yan mata 112 sun shafe shekaru 5 ana garkuwa da su, kuma shugaban ƙasa yana cewa hankalinsa ba zai kwanta ba har sai an sako su, amma kuma a zahirin gaskiya baya yin wani kataɓus.
Har yanzu dai wasu daga cikin iyayen 'yan matan da ake garkuwa da su ba su fi da ran sake saduwa da 'ya'yan nasu ba.
San barka da mun ji na wasu daga ciki ya fi fito, muna ɗan jin labari dai har yanzu dai mu ɗin muna sa rai akan wataran watan wata rana kamar yadda muka ga na 'yan uwanmu mu ma za mu gana mu.
Ya zuwa yanzu dai akalla iyaye 34 ne na 'yan matan na Chibok suka rasu, wasu ƙarin da dama kuma na fama da rashin lafiya.
Gaskiya ɓatar Hauwa ba ƙaramin bakin ciki muka shiga a duniya ba. Tun muke ɗauke abun kamar mai gashi har ya samu wani ciwon da ba shi ba. Muna jin ɓatar Hauwa kamar a ce ko ma mu gaba ɗaya ne ba mu wurin.
A cikin shekaru 9 da suka wuce dai akalla mutane 20,000 ne suka halaka. Wasu ƙarin miliyan 2.600 kuma suka rasa muhallinsu a sakamakon rikicin na Boko Haram.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Notre Dame Cathedral, ɗaya daga cikin fitattun gine-gine a duniya da ke a tsakiyar birnin Paris, na cin wuta a daren yau. Ana dai iya ganin wani gagarumin hayaƙi da wuta na ci daga tsakiyar ginin yanzu haka. Rahotanni daga Chadi kuwa sun tabbatar da mutuwar akalla sojoji bakwai a wani harin da 'yan Boko Haram suka kai musu. An kuma jikkata wasu mutanen 15 a harin wanda aka kai shi da daddare a yankin tafkin Chadi. Sojoji sun ce an kashe 'yan Boko Haram ɗin su 63, amma babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da hakan. Bangladesh na da unguwannin matalauta fiye da 14,000, yawancinsu kuma waɗanda ke fuskantar haɗarin gobara. Kwanan nan wuta ta lalata ɗaruruwan gidaje a wata unguwa ɗaya ta marasa galihun. Amma yanzu ƙungiyar agaji ta World Vision tare da gidauniyar Google na fatan wata sabuwar fasaha ka iya taimakawa wajen ceto rayuka. Ga rahoton Aishatu Musa.
Mutane tara suka hallaka a kwanan nan lokacin da gobara ta tashi a wata unguwar matalauta a birnin Chittagong da ke gaɓar tekun Bangladesh. A Dhaka ma, babban birnin ƙasar, inda ke akwai unguwannin matalauta 4,000 masu fama da cunkoso, an yi irin wannan gobarar. In ji wannan jami'ar, an yi gidajen ne da katako da kuma kwano kuma a haɗe suke. Babban haɗari ne idan wuta ta tashi. Don haka ne suke ƙoƙarin yin rigakafin gobarar don ceto rayukan jama'a da gidajensu a unguwannin bayan garin. Wannan na'urar gane zahi ce, ba hayaƙi ba. An sa na'urorin a gidaje kuma an jajjona su ta rediyo. Da zarar ɗayarsu ta ji zahi ya ƙaru nan da nan, sai ta soma ƙara jehi-jehi. Idan zahin ya ci gaba da ƙaruwa, sai na'urar ta Lumkani ta yi ta ƙara a gidaje har ya zuwa yanki mai nisan mita 60. Wata na'ura ta musamman ce ke kula da komi. Tana amfani da na'urar GPS don gano inda gobarar take. Daga nan sai ta aike wa jama'a da saƙo don faɗakar da su game da wutar. Tana kuma kiran 'yan kwana-kwana. Wasu ɗalibai ne a Afirka ta Kudu suka ƙirƙiro na'urar ta Lumkani da rage tashin gobara a unguwannin matalauta a yankin Afirka na kudu da hamadar Sahara.
A yankin akwai mutane wajejen miliyan 166 da ke zaune a wajen birane. Mutane na zaune kurkusa da juna sosai, kuma an gina gidaje da kayayyaki masu ci da wuta nan da nan. Akwai kuma haɗarin gaske wajen yin girki da samun lantarki da kuma ɗumama ɗakuna.
A yanzu ana amfani da wani samfarin Lumkani a unguwannin matalauta a birnin Dhaka. Idan shirin ya yi nasara, za a faɗaɗa shi zuwa unguwannin Yakubayi a faɗin ƙasar ta Bangladesh.